To kuma amarya ni abin da yake bani mamaki da ke, tunda dai Allah ya sa sai an riga an yi abun nan. Haba amarya, ya na matso kuma kika faɗa.
Kai ni fa ka dame ni ba.
Sai ka ce mai warin gwano. Yanzu dai ko warin gwano yake kya matsa ina mijinki.
Wai an gaya maka sanka nake?
Iye?
Kaga, auren so da kifa muka yi da kai, ba fa sanka nake ba. Na gaya maka ko ka manta ne.
Yanzu amarya saboda Allah ina mijinki haka ake yi. Kuma haba da Allah. Haba amarya don girman. To shikenan. Yanzu ya ɗauko mu abinci na in ci.
To, dama a gidanmu an yi da kai cewa zan zo in rinka girka maka abinci ka ci ne?
A'a.
Ka ɗauko kuku ne? To ko a gidanmu ba na aiki kaga.
Ba sha girki?
Ba na yi.
To nan sai ki zage kin zo sai kin zo wurin girki.
Sannan billahi allazi la ilaha illa huwa da kai da farin ciki da jin daɗi cikin gidan nan har sai ranar da na bar gidan nan, saboda dama na gaya maka ba na son ka. Saboda haka yanda ka shigo hakan nan zaka koma can inda ka fito ka je ka ci abinci ka dawo ka je ka nemi guri ka kwanta.
A amarya mutum ya aure ba burinsa dai ya faranta iyalinsa rai ba shikenan sai in je in ciyo abinci a waje.
Kaga, auren da muka yi tsakanina da kai na so da ƙi ne fa, ba fa auren soyayya ba ne.
Amarya in kashe kuɗi na a kanki.
Na sa ka in kashe kuɗi.
Oyo Allah ya! Amarya, ashe ba ki mutunci. In ce ki kai min ruwan zafi sai ki kai min ruwa tafashashen ruwa. Ye? To abin da ke so da ke shine na sake ki.
Ba wani naɗi?
Saki uku.
Wallahi ka burge. To ina so zan ɗauki kayana a ciki, jakana yana ciki, ina so in ɗauko.
Wallahi ba za ki ba.
Billahi lazi baka isa ba, saboda daga gidanmu na fito da ita ba taka bace ba kai ka siya min ba. Dole in shiga in ɗauki jakata a cikin ɗakin nan.
To jaka ko za ki ɗauko.
A dama ita kaɗai zan ɗauka da ita na zo.
In kika ɗauko abin da ya wuce jaka.
To wai gude kawai ce miki yake taho gida ko kuma ya ce miki?
Na. Haka ya ce in zo gida Allah ya haɗa kowa da rabonsa.
To ai shikenan.
Wato
Abin da na guda kenan ya faru ya kare an yi mai dami ɗaya sata. Shikenan shikenan tara sai mu zo mu zauna tare.
da Allah uwana, wannan ba shine magana ba tukunna. Ko ba haka ba? Ya ce ta taho gida Allah gama kowa da rabon shi, ba haka ice ba ne? Ba haka ice ba? To shikenan sai a je a same shi sai a tambayar a ji tukuna me yake nufi.
To malam ya ce ta zo gida. Allah haɗa kowa da rabansa. Allah ba shi matar da zai aura, ita ma Allah ba ta miji za ta aura, ga magana na a warware.
Da Allah da annabi uwa nake saurara mana.
Ba abin da ya faru fa, ni fa ba abin da na yi masa fa, haka kawai ya ce in je gida.
Ai da ba ta aka kin yi laifi ba. Amma da ce ki taho gida Allah gama kowa da rabansa ba sai kuma a tambaye shi ba a ji me yake nufi.
To wani bin ba'asi za a yi bayan ga magana na a bayyane? Ai ba wani zancen wani bin ba'asi.
Zuwa zan yi in je in same shi yanzu tukuna sai in ji menene meye manufarsa tukuna ai zai mun bayani. Da Allah ki bar wannan magana da Allah. Zuwa zan yi in same shi tukuna in ji. Ai ba wani menene wani kayan gabas a ciki. Mutum da ya ce matar shi tafi gida ko ana gama kowa da rabansa. To ai sai a tambaye shi tukuna me kake nufi. Ba zai bayani.
Ba riƙe ka za a yi. Da lafiya.
Bari in ji. Allah ya ba su. Babu bari in ji. Sa ta kan cikin daki. Za ta kai a ciki bari.